Ni personally, alaƙata da siyasar da ake ciki, ko na ƙi ko na so, ina da alaƙa da ita. Ko na ƙi ko na so, ina da alaƙa da ita ƙwarai da gaske, saboda babanka babanka ne. Mun fahimta? Saboda haka wannan ba abu ne a cikin ɗaki a kulle aka yi ba, abu ne a bayyane. Mun fahimta? Hawa. Saboda haka kuma akwai abubuwan da tabbas za ka yi ta ji suna yawo, kai ta ji ana ambata, wani abun kai dariya, wani abun kila abin da ake faɗa daidai ne, wani abun ba daidai ba ne, wani kaza ba. Sai ka so ina ma da za ka yi, da kai mai irin haka ne, kai ta magana ko kai ta bayyanawa. To amma babban abu da ya kamata in faɗa kafin in ci gaba da wannan gabar shine, jama'a, mu kwantar da hankalinmu akan siyasa, mu bi a hankali. Akwai rayuwa, kamar yadda akwai rayuwa kafin a zo kaɗa ƙuri'a, akwai rayuwa bayan kaɗa ƙuri'a. Kar mu mai da abin gaba, kar mu mai da abin ƙiyayya, kar baka buƙatar wannan. Ka zama mai farar zuciya, mai fatan alkhairi. Kuma dole ana buƙatar a faɗa masu neman mulkin wannan bayanin. Duk wanda Allah ya ba nasara ya karɓi ƙaddara, ya yarda da cewa abin da Allah ya rubuta masa kenan, kuma wallahi bai isa ya canza ba, saboda tun kafin ya zo duniya an rubuta fa yu'maru bi arba'in, ko ba haka ba? Saboda haka yanzu an rubuta wane ne zai ci gwamna, wane zai ci shugaban ƙasa, wane, wallahi alazim duk duniya in sun haɗu su canza ba su isa ba. Hasali ma wanda yake ƙoƙarin ya sa masa kuɓewa, kalkashi, bawon ayaba ya zame, to bai san tsani yake sa mai da zai taka ba. Kissar Annabi Yusuf ta ishe ka karatu. Mun fahimta? So da yawa nukan ji idan ana magana akan Waziri, ana maganganu daban-daban, waɗanda wasu daidai ne, wasu ba daidai ba ne, wani a ɓangaren siyasa ne. Wannan babi ne da kowa yake da daman ya ta maganarsa, sun da irin mutanen nan property ne na ƙasa, ko ba haka ba? Property ne na ƙasa. Me property na ƙasa? Duk wanda ya fito ya ce zai yi takara, kaga ai ya zama na kowa. Wannan ya taɓa nan, wannan ya taɓa can, wannan ya taɓa can. To amma duk abin da za a faɗa, yi ƙoƙari ka faɗi gaskiya. Idan kuma ka ga baka gane ba, kai tambaya. Halla sa'alu idh lam ya'lamu, inna ma shifa'ul ayyi su'al. Kai tambaya in baka sani ba. Mun fahimta? Wani lokaci zaka ji wani ya ce bawan Allah nan, Waziri kenan, ya ce bai ma addini komai ba. Allah zai tambaye ka. Shi dama abu addini a bayyana ake yi, dole sai kowa ya sani. Wallahi al'azim, ina rantsuwa da Allah mahaliccin sammai bakwai, Waziri ya yi masallatai da makarantu sun fi 500 a ƙasar nan. In baka sani ba, ba dole ba ne sai ka sani. Wata rana muna magana da shi, sai nike ce masa, mutane na ta magana akan waɗannan abubuwa, me yasa ba za a fito da su a je a bibiya a fito da su? Ya ce a'a Jamil, wannan abin na yi ne dan Allah, ba na so a siyasantar min da alaƙata da Allah. Kai kuma kana nan ka ce bai yi komai ba. Ka kalli abu a siyasa, kai critical analysis politically, wannan daidai ne, amma wane bai yi kaza ba, wane bai yi kaza ba, wane bai yi kaza ba. Allah zai tambaye ka. Allah zai tambaye ka. Wancan adadin da kuka faɗa, kuka ji na ambata, ban so in faɗi adadin ne, amma ni na sani. Ko kuma wani ya kalli wani abu, misali, wannan maganganun da muke faɗa jama'a ba su taƙaita akan Waziri ba, kowane ɗan takara, wallahi kowaye ka faɗi abin da ba daidai ba akan shi, sai Allah ya tambaye ka. Kai mai ƙazafi, kai mai ƙage, kai mai, Allah zai tambaye ka.
Sai wani ya ce bai ma Arewa komai ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. Ni duk irin waɗannan bayanan idan dama ta samu, ni da shi nake tambayan shi. Allah sore daɗi kaza ana ce me, sai ni in samu sanad ali. Kar ka zama kana jin shafa labari shi ne. Na taɓa tambayansa akan hanyar da ake ta cewa hanyar garin su ba bai yi titi ba, wanda hanya ce mai tsawo. Da bakinsa yake ce mun lokacin da ake sa budget, waɗanda suke da interest na kada a yi wannan abun kullum suna bin budget ne ina wannan titin yake sai canceling. Kai baka sani ba. A wani ya ce yana zaune ya ce ya yi university, makarantar da ya yi ba ta ɗan talaka ba ce, kaza kaza da sauransu misali. Nan authoritatively zan yi magana. Ni ne deputy director na financial operations na ABN. In ba ku sani ba. Deputy director na financial operations a ABN ni ne. Jami'an nan ba shi ya mallake ta ba, ya riga ya ba al'umma. Jami'an nan kwabo ɗaya ba ta taɓa kawo masa ba, bai taɓa karɓan kwabo ɗaya ba. Mun fahimta? Sai wani ya ce a ‘yan talakawa sai yanzu nan akwai waɗanda suke aiki a makarantar misali, wanda za ka ga salarinsu 75,000, salarinsu 80,000, amma ‘ya'yansu suna karatu a university. Kun san nawa suke biya? Ni ne nake ba ku labari, kun ji position ɗina. Suna biyan duk wata ana cire musu 22,000 na karatun ‘ya'yansu. A semester 120,000 da wani abu ake biya ma'aikacin da yake aiki a makarantar ya biya ma ɗanshi. Kuma yi wa kana da daman wannan ga ‘ya'yanka guda biyu. Duka wannan ka ce bai ma kowa komai ba. Ba haka ba, in yanzu ya zo ya ce zai ɗauki nauyin wasu su yi karatu, mu muna gani a tebul sai ya biya wallahi. Wallahi sai ya biya. Za ka ji an ce ana bin sa miliyan kaza ana kuma wallahi sai ya biya. Da ba tashi ba ce. Ya ce ya sadaukar mu al'umma. So kaga sanda mutum ya zo ya bulldozing ya ce duka ba haka ba ne, ba kai baka sani ba. Wannan ƙananan misalai ne jama'a nake bayarwa a kan shi da sauran masu takara ko ma waye. Ka waiwayi abin da ake faɗa, ba dole ba ne duk abin da ake faɗa wai sai ka yi ta'aliki, sai ka yi comment a kai. Mun fahimta? Ba dole ba ne. Kuma kasancewar wani wanda yake gabanka a siyasance ya ce kaza, kawai sai ka ɗauka, sai kawai kai ta fesawa kana bayani. Allah ba ruwan shi da cewa wane ne kaza, a kai ɗin aikinka ne. Mun taɓa haɗuwa da wani gwamna, ya ce mun babanka ɗin nan ni ban yanda yake kasuwanci, me yasa yake haka? Sai na ce me kake nufi? Sai ya ce a ya za a iya makarantar da shekara 10 kullum shi yake sa mata kuɗi. Kaga yana kallon from business perspective kenan. Shi kuma ba yayi ne din riba ba, ba yi ba ne din riba. Idan kana da wasu observations, kana da wani abu, ka taya domin a gyara, ka ce da za a yi kaza, da za a yi kaza, yana da kyau, amma ba ka zo ka kalli abu ka rushe ba. Ko ana maganan investment a ce a me yayi, mutane sun kasa gane muhimmancin kana da dukiya ka zo garinka ko ƙasarka kai investing a ƙasarka. Ka koma business kai karatu, business studies, ka ji me ake yi, ka international business studies da tasirin kuɗaɗen ƙasa su riƙa fita waje, tasirinsu akan tattalin arziki. Me yasa China ta samu ƙarfin da ta samu? Daga cikin dalilai in ba a sani ba, Ƙasashen Turawa, America da sauransu da UK, masu kuɗi a hannu suna tafiya China su je su investment a can, saboda a China kuɗaɗen da za ka kashe domin ka yi investing ka ɗibi ma'aikata bai kai tsadar ƙasashensu ba, da policies da dokoki. Wannan ke sa ita kuma China 'yan garinta su samu aiki, kuɗi su shigo ƙasa. Mun fahimta? Su kaga wani ba zai fahimci wannan ba. Erdogan na Turkey daga cikin dalilin da ya sa cikin ƙanƙanin lokaci ya haɓaka ƙasarsa shine da ya zo kan mulki ya fahimci cewa an yi ɓanna, akwai wanda suka yi ba daidai ba. Me yayi? Sai ya dinga kiransu, sai ya kawo maka takarda, ga abin da ka ɗiba, ga abin da ka ɗiba, ga abin da ka ɗiba. Kayi haka za ka kama ƙirji? Ya ce a'a, ba kama ka zan yi ba, ba kaza ba, amma na ga kana da interest akan business na kaza, to je ka gari kaza, za mu baka fili, ɗauko dukiyan nan ka narka ta, ka kafa mana kamfani. Gwamnati tana da 40-45% a ciki, sauran naka ne. Kawai sai masu kuɗi suka dinga fitowa da kuɗaɗensu, sai aka zo aka yi ta investing. Within short period, cikin ƙanƙanin lokaci, sai ƙarfin tattalin arziki ya ƙaru. Wannan ke nuna ashe wanda zai zo ya muku abu a garinku ko a ƙasarku, to ko da yana samun riba, to kai tsaye taimako ne yake yi. Mun fahimta? Hasali ma yanzu bisa tsari na duniya, duk ƙasar da take so ta ci gaba, daga cikin hanyoyin da ake bi wajen nan da nan ta ci gaba shine istiqtab al-amwal al-kharijiyya, nemo masu kafa sanya hannun jari daga waje su shigo da dukiya cikin ƙasa. Mun fahimta? Saboda haka a taƙaice abin da nake so in kai gare shi a nan shine a duka waɗannan babuka jama'a na siyasa, mu bi a hankali, mu kwantar da hankalinmu, mu roƙi Allah ya datar da mu zuwa ga wanda zai jagorance mu kyakkyawan jagoranci, wanda muke kyauta zaton cewa tare da shi akwai alkhairi. Mu daina fente-fente kawai wani sai ya zo ya ce a din kaza misali, in ba kai kaza ba akwai munafunci tare da kai. To
Ne da zai gano haka ko mene misali. Mu bi al'amuran nan a hankali, mu kwantar da hankalinmu, mu koma ga Allah subhanahu wata'ala. Allah shine wanda yake bayarwa ga wanda ya so lokacin da ya so. Duk sanda ake magana akan kaza misali, to akwai siffofin da ake buƙatar su akan wannan bigiran ko akan wannan mawƙifin. Taya tana da ƙarfi ko ba ta da ƙarfi? Takalminka kana so ya saurin lalacewa, to me yasa ba za ka sa taya ba a ƙafarka? Duk ƙarfinta ba ita ake ku a haɗe da Allah ya bashi waɗanda suke da wahalar haɗuwa a waje ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi rauni, to Allah ya haɗa masa biyu. Duk sanda mutum ya san valun kuɗi da yawa, to zai wahala kaga ya siffanta da miƙawa. Ya san valu darajan kuɗi, sannan kuma su zama ba su da kima wajensa wajen bayarwa akan aikin alkhairi, akan duk abin da ya yarda da shi misali. Wannan abu ne da yake da wahalar haɗuwa. Duk sanda mutum kuma Allah ya jarrabe shi da ana yawan sukansa ko ana yawan faɗan maganganu a kan shi, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, za ka ga yana ɗaukan wani mawkifi na jin haushin kowa ko kuma ƙin yin afuwa ga mutane. To amma Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da afuwar da ni dai a rayuwata ban ga mai irinta ba. Wani bawan Allah wata rana ya same ni yake ce min, dan Allah kai mun taimako. Na ce wani taimako kake so in maka? Ya ce wallahi wata na 6 yanzu bana bacci sosai.
Sai na ce, me ya faru? Sai ya ce, na cuci wani bawan Allah ne, kuma ina jin za ka taimake ni wajen ka samo min afuwa. Sai na ce, waye? Sai ce, babanka Waziri. Sai na ce, me ya kai masa? Sai ya ce, komai na yi masa na zalunci da komai na dukiya da abubuwa. Ya ce, amma wallahi malam, kaga Ramadan ne, da Ramadan ne ba na mantawa, azumi muke yanzu, mun tashi tafsiri ne ya same ni. Sai ya ce, wallahi amma ina faɗa maka baccin kirki ba na yi, saboda na san cewa abin da nema bawan Allah nan akwai matsala in na koma ga Allah. Sai na ce, to kar ka damu. Wata rana na je na same shi, sai na ce, to akwai wani bawan Allah da na ɗauko amanarsa, ya ce in zo in neman masa afuwa akan abin da ya yi. Ya ce min, waye kuma me ya yi? Sai na ce, a'a, amma waye ba zan faɗa ba, amma abin da ya yi sai na zayyano, na zayyano ne, amma ya ce ba abin da bai yi ba. Sai ya dariya. To dariyar sai ta bani mamaki, wani wanda ya cuce ka ana baka labari kuma kana dariya. Muka gama fira, na tashi zan tafi, sai na tuna cewa shi yanzu wancan bawan Allah in na koma wajen shi zan ce masa yayi dariya ne, ai ba an sa bace. Sai na ce, to me zan ce ma bawan Allah nan? Kafin nan sai na tuno wallahi da wani shi ma da ya cuce shi, sai na haɗa aka samu Hassan da Hussein. Sai na ce, akwai wani ma kaza kaza kaza. Haka ya ce, shikenan, bai yi magana ba. Kuma cutar girmanta ba karama ba ce wallahi. So kaga wanda yake da irin waɗannan siffofin, ko kaki ko kaso, waɗannan siffofin za su yi tasiri akan rayuwansa, akan mulkinsa. Wanda ya haɗa jarumtaka da tausayi, in aka zo ana maganan jarumtaka wajen decision za a yi abin da ya kamata. In aka zo abin da yake buƙatar tausayi kuma za a tausaya. Mun fahimta? Kuma kowa yanzu ya zai iya fahimtar bambanci ko muhimmancin haɗa jarumtaka da tausayi. Ko ba ku gane ba? Kowa ya fahimta. Saboda haka a taƙaice, wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Na ambaci waɗannan abubuwan ne ba din wai mutane din ba su sani ba ko kuma din in faɗi wani bakon abu, a'a, saboda na san ina bigire ko maukifi ko position ɗin da ya kamata in faɗa. Saboda wasu abubuwan da yawa da za ka ji wani abun a gabanka aka yi, sai ka ji a labarai kuma an canza masa fasali. Wani abun ka sani hakika a cikin gida ka san me, sai ka ji ana bayar da labarin da ba haka ba. Saboda haka mu fahimci muhimmancin sanin mutum a hakikanin sani. Kuma wanda yake so ya riƙa comment, ya riƙa ta'aliki akan hidimar siyasa, to siyasan nan fanni ne kuma ilimi ne, ka je ka koya. In ba za ka koya ba, to ka riƙa tuntuɓa tuntuɓa sosai, ka yi sanar da kanka, ka ilmantu. In kai haka to sai ka riƙa magana, da ka zo kana magana sai a ga cewa wayayye ne a babin siyasa. Amma kar ka zo kana magana sai ka shiga babin tattalin arziki a siyasance, kana shiga sai a ga wallanka. Wanda ya san harkan business, ka zo kana magana akan kaza, sai ya ganka a ɗage. Wanda ya san kaza. Saboda haka mu girmama hurumi, mu fahimci al'amura yadda suke, kuma mu yi ƙoƙarin tsabtace lafuzzanmu ga duk wanda za mu yi magana a kan shi, sawa'un wanda kake tare da shi ne ko wanda ake cewa a siyasance ɗan adawa, ko haka ake faɗa, ko wanda baka tare da shi. A'a, girmama shi, faɗi magana a kan sa mai kyau, abin da ka sani, wanda baka sani ba ka abin nan. Amma in ka zo kan naka, to ka zama jarumi gwani wajen iya bayani da fayyace zance. Kuma Allah shi ne shaida, bawan Allah nan, babana Waziri, abin da na sani a kan shi da takarar nan da yake yi, wallahi al'azim, idan na san cewa a abin da na fahimta akwai sharri da alkhairi, wallahi ba zan goya masa baya.
Ba zan yi ba. To amma idan kana kyautata zato akan abu bisa abin da Allah ya fahimtar da kai, ka san kafasitin mutum, ka san niyyarsa, ka san halinsa, ka san tausayinsa, ka san yadda yake so ya isar da alkhairi ga al'umma, dole dole kai bayani. Wata rana wallahi muna tare yake ce mun, "Dakta," na ce, "Na'am Daddy." Ya ce, "Wallahi nukan tashi da daddare in ce, ya Allah, duk abin da kake ma ɗan adam kamun a bayan ƙasa, bakina da nashi, duk abin da kake ma ɗan adam Allah ka yi min, ga abin da nake nema, Allah ka san da niyyar da nake neman wannan abu. Allah, da niyyar da nake nema ka cika min burina, ka san me nake so." To lokacin da wani zai zo ya ce a'a, manufar kaza, niyya kaza, kai kuma ga abin da ka sani, kai da mutum yana faɗa maka, kai kuma ba yana so ya ja ra'ayinka ba ne. Wa ra'ayina na me zai ja? Kun gane? Ba a wajen kamfen ba ne a ce ana so a ja ra'ayina, ba ra'ayina za a ja ba. Saboda haka mu dawo cikin hayyacinmu, mu riƙa kallon abubuwa, mu riƙa buɗe kunnuwanmu da idanunmu, mu kalle su da idan basira. Wani alaye da za a yi maka ko kuma a yi kaza, ka tsaya in an faɗa ka yi kalli abu, shi ne sun marji albasara karratin, ka zira ido, ka yi zama mai zurfafa tunani domin ka fahimci abubuwan da suka kamata ta yadda ya kamata a ce an fahimce su. A ƙarshen al'amari, jama'a, mu lizimci addu'a. Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Duk waɗanda suke so su kawo mana tashin hankali da firgici a ƙasar nan, Allah kai mana maganinsu. Waɗanda kuma suke da kyakkyawan nufi, suke so su ciyar da ƙasar mu gaba, ya Allah ka ba su ikon isa zuwa ga madafin iko. Ya Allah, waɗanda muke kyautata musu zaton cewa za su yi, muke kyautata zaton cewa a shirye suke su yi, waɗanda suke da capacity da shiri na musamman kyakkyawa ga ƙasarmu domin ciyar da ita gaba, ya Allah ka ba su wannan dama. Allah kar ka mu da dabararmu, Allah kar ka mu da dabararmu, Allah kar ka mu da dabararmu. Kurakuran da aka yi a baya, ya Allah ka kau da kai a kansu, kai mana afuwa. Mun tuba, mun koma gare ka, mun rinsunar da zukatanmu gare ka cikin ƙanƙan da kai, cikin neman agajinka da taimakonka da liɗifinka. Allah ka isar da mu, ka kai mu inda ba za mu iya kaiwa ba sai da taimakonka. Allah ka haskaka zukatan masu jagorancinmu da waɗanda suke kai da waɗanda za su zo gaba, ka haskaka zukatansu da hasken imani da tausayi da fahimtar abin da muke buƙata su yi mana, ba tare da sakaci ko zalunci ko danna haƙi ba. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.